That are here. I want to start by recognizing the presence of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf. Also in our midst is the Jagora of kwankwasiyya Movement, not only in Kano, but also in Africa and the entire world, Senator Engineer Rabiu Musa Kwankwaso. Sir, you are highly welcome. I want to also recognize the presence of the Speaker, Kano State House of Assembly, Honorable Commissioners and members of the State Executive Council, Emirs of Kano, Bichi, Rano, and the representatives of the Emirs of Gaya and Karaye, service chiefs operating in Kano State, local government council chairman, party stalwarts, other political appointees, distinguished personalities, ladies and gentlemen, parents, students who are going to benefit this gesture, gentlemen of the media, Assalamu alaikum once more. With the kind permission of His Excellency, I will invite the Honorable Commissioner, Ministry for Higher Education, Kano State, Dr. Yusuf Ibrahim Kofar Mata, to give us the welcome address. Honorable Commissioner, sir. Also in our midst is the National Party Chairman of the Great Party, NNPP.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. The Executive Governor and the elected Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Abban Kanawa, Abba Gida Gida. The leader of the Grand Movement, kwankwasiyya Movement, the father of the political ideology, His Excellency Senator Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, the Royal Highness and the fathers present here,
Wanda bai da kyamara ya baya, malam ku yi baya, yi baya da Allah, da Allah kai baya malam.
His Highness the Emir of Kano, the Emir of Bichi, the Emir of Gaya, and the Emir of Rano,
Kaji? Eh, ai akwai masu kyamara nan, akwai masu kyamara nan. Kamar ya ne ina mu ma ina ruwan mu ma sa mana.
the national chairman of our great party, NNPP,
Eh, to yana magana wai ina ruwan sa wannan magana ce? Kai ya kake dukan mun girji? Me ya kake dukan mun girji?
the Secretary of the state government, my own Dr.
In a wani gurin zaka da kan mun girji ina da eh?
Abdullahi Baba Bichi,
Eh? In a wani gurin ne ka isa ka da kan mun girji ina ga wannan bindiga.
Abba.
Eh? To ina da bindiga idan ka dukan mun girji a wani gurin ne wallahi sai dai wasu ka.
Commissioners, special advisors of His
Eh, ya je ni kada ki kirji na? Kada ki kirji na?
Kano, PS, all our invited guests, scholars, parents of the scholars,
Kada ki kirji na? Ni kada ki kirji na? Ni kada ki kirji na?
security agents, members of the press, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Let me take you a little the foreign scholarship program is a welcome gesture to our youth. Usually, financial aid is awarded to students to further their education based on a set of criteria aiming at boosting their academic performance, physical skills, knowledge, diversification, and the inclusion of vulnerable into the education system in our economy. The values and goals of the awardee are reflected in the criteria of the award, and by extension is a message to prospect beneficiaries in society to continue with effort to meet the requirement. Therefore, this foreign scholarship is a reflection of the mission and the vision of His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf to a prosperous educational future for the youth in the state. Additionally, the program is part of the government's commitment and resolve of His Excellency to fulfill the campaign promise of continuity, as the sponsorship program is one of the giant initiatives of our leader, Senator Rabiu Musa Kwankwaso. It can be recalled that in his triumphant return in 2011, Jagora invested a huge amount of money in a training project and chose foreign universities for position in terms of graduation periods, quality education, and acquaint our brilliant youth to global competitiveness for them to harness the international developmental ideologies and also connect the dots with what works in other places. He believes that international experience can be an active driving force that will turn around the unhealthy condition of our socio-economic structure. As a state and as a nation as well. Today, the history of scholarship or education in Nigeria is incomplete without recognizing the impetus of Senator Kwankwaso as a person, a political leader, and the grand Jagora of Kwankwasiyya ideology across the globe. That is to say, education, perhaps not only education, but quality education or human capital development is becoming synonymous with Kwankwasiyya movement. That is why the core objective and the overarching focus of the government of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, is quality education. Is quality education and sustainable development of our institutions. The uniqueness of this program, as enshrined by His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, is it is often in both application and selection criteria, which was strictly merit-based, not criteria specific or career specific or college, brand, or usual who you know practice. The screening committee under Professor Awal Azar was formed and inaugurated for the restoration of policy on sponsorship of best graduates of Kano State, especially indigene, to pursue higher degrees at local and overseas universities. The successful completion of the screening exercise culminated in the recommendation of over 600 qualified candidates for both local and foreign studies, against the target number of 1,001. The post-screening exercise was thereby kickstarted by the Ministry for Higher Education under my watch. The exercise involved interaction with universities and the applicant who submitted letters of expression of interest to partake in the program. Currently, in recognition of their incontestable interest in partaking in the program and the antecedent of their past record of academic excellence, quality service, and standard being among the top-ranked universities in India, as accredited by the National Institute Ranking Framework, His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf approved the selection of 7 Indian universities and 1 in Uganda for Islamic scholars, namely Sharda University, Mewar University, SR University, Sri Sai University, Swarnim University, Kalinga University, City University, and Islamic University in Uganda. The first batch of 550 duly recommended applicants for foreign studies were allocated for the proper placement into these 8 chosen universities for master programs in specialized and internationally competitive areas of study. After graduation or completion of the study, of course, some may remain and be consumed by the foreign economy or international opportunities. And some are expected to come back to work with our institution within and outside the state. But many will return back with technical and wherewithal know-how that will support and promote private businesses and skills which will undoubtedly drive our development vehicles, especially toward enhanced socio-economic prosperity of our state and the nation at large. On behalf of the Ministry for Higher Education, the students, their parents, and the good people of Kano State, I thank His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, for the successful implementation of this program. Indeed, this is a remarkable achievement and a great milestone for the people of Kano. I pray for Allah the Almighty to give you the wisdom, protection, health, and all it requires to deliver beyond the yearning and aspiration of massive followership and the supporters of this people's government and the kwankwasiyya movement. Thank you, and may God bless you.
So I want us to pay respect to our good leader, the elected and the executive governor of Kano State, for sponsoring our teeming youth to study abroad. Your Excellency, this is for you. Abba Gida Gida! Abba Gida Gida! Abba Gida Gida! And then this is for our grand leader, His Excellency Senator Rabiu Musa Kwankwaso. Kwankwasiyya! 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 And the last one is for the good people of Kano State. Kano ta Dabo! Kano ta Dabo! Kano ta Dabo! To Allah mai da kowa gidansa lafiya, Allah ya yi albarka. Thank you very much.
So, Alhamdulillah, that has been the welcome address by the Honorable Commissioner, Ministry for Higher Education, Kano State, Dr. Ibrahim Kofar Mata. One thing that will interest you, Your Excellency, and the distinguished personalities here present, Dr. Kofar Mata is one of the beneficiary of this scheme introduced by Senator Rabiu Musa Kwankwaso. So please give our hands together for Senator for initiating this important program. With the kind permission of His Excellency, I would like to reintroduce the National Party Chairman, who is Alhaji Abba Kawu Ali. Please, sir, you can stand for recognition. You are highly welcome. There's also the zonal chairman of the NNPP, Alhaji Shehu M. Bello. Also in the entourage is the National Welfare Officer of the party, Malam Mustapha Dan Hajiya. The former Deputy Governor of Kano State, Professor Hafiz Abubakar, has just sent an apology. He wanted to be here, but unfortunately he's out of the town. But he has just sent an apology that he should be here, but he is sending his goodwill message here. I call the next speaker. I would like to tell us that because of the importance of this program, we are live on these stations. We are live on NTA, AIT, Arise Television, ARTV, Tambari Hausa, Radio Kano, Express Radio, Freedom Radio, Nasara Radio, Arewa Radio, Vision Radio, Premier Radio, Rahama Radio, Guarantee Radio, and Pyramid Radio. Therefore, if you tune to all these stations, you will see this program live, courtesy of Kano State Government. Thank you, sir. The next on the agenda is remarks by the Executive Secretary, Kano State Scholarship Board, Alhaji Kabiru Getso Haruna, the ES Scholarship Board. Please, a round of applause to the Executive Secretary.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا الكريم وآله وصحبه. Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, Distinguished Senator Rabiu Musa Kwankwaso, the Speaker of Kano State House of Assembly, our traditional rulers here present, all protocol duly observed. Alhamdulillah for making it possible to witness this important occasion where the administration of His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, has concluded all necessary arrangements to send 1,001 students indigenous who have first class in their first degrees to various institutions abroad for their master's degrees. I want to use this medium to inform this gathering that many of the beneficiaries of this program are products of 504 and 505 special scholarship programs of the administration of our Grand Commander of Kwankwasiyya Movement, The person of Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, where they were sent to Sudan, Egypt, and India for their first degrees. On behalf of my humble self, the entire staff of Kano State Scholarship Board, and the general public, especially the parents and guardians of the beneficiaries of this program, I wish to express my sincere gratitude to His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, for working tirelessly to ensure that this program has come to reality despite the numerous challenges on financial numerous challenges and numerous financial challenges facing the state government. I pray to Almighty Allah to bless this program and the administration of His Excellency Engineer Abba Kabir Yusuf. Thank you. May God bless you all. Alhamdulillah.
Thank you very much, the Executive Secretary, Kano State Scholarship Board, Alhaji Kabiru Getso Haruna. Your Excellency, sir, saboda yanayi irin na adalcinka, lokacin da kai bayani ranar da aka rantsar da kai cewa za ka ɗora a kan abin da jagora ya yi dangane da bayar da wannan scholarship ɗin, saboda a tabbatar da an yi adalci, ka kafa standing committee domin a tabbatar da cewa an tantance waɗannan ɗalibai da za a tura karatu su 1,001, duk da cewa sai masu first class degree za a ɗauka, amma da a tabbatar da adalci wurin tantance su, ka kafa standing committee a ƙarƙashin Professor Auwalu Arzai, wanda kuma shine mai baka shawara akan harkokin manyan makarantu na jihar Kano. With the kind permission of His Excellency, I will invite Professor Auwalu Arzai, who is the chairman of the Foreign Scholarship Committee, to make a remark before we start making the presentation of the award letters. Professor Arzai. Can we put our hands together for Professor Arzai as he's approaching the podium?
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الذي فضل بني آدم بالعلم والعمل، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وتبعهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. The Executive Governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf, the Abban Kanawa, Abba Gida Gida, the Supreme Leader of the NNPP, Senator Excellency Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, the Secretary to the State Government, the Chief of Staff, the Royal Highnesses, Emirs of Kano, Rano, and Bichi, the Honorable Commissioners, Special Advisors, beneficiaries of the scholarship scheme, parents, other distinguished guests, ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It will be recalled that His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, during the campaign trail, promised that education would be ranked as the number one agenda of his administration. It will also be recalled that the manifesto of our party, the NNPP, has ranked education as number one in its agenda. It is therefore not surprising that shortly after inauguration of His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf, he wasted no time in forming a screening committee in fulfillment of his campaign pledge. As Muslims, we know that in the Holy Quran, Allah subhanahu wa ta'ala has ordained us Ya ayyuhal ladzina amanu awfu bil uqud innal wa'da kana mas'ula. O you who believe, when you make promises, when you make pledges, you should fulfill them. So it is as a testament to the campaign promise as contained in His Excellency's blueprint, as also as a testament to the promises made by the NNPP in its manifesto that this screening committee under my leadership was formed. We screened a total of 1,243 applicants, all of whom had first-class degrees. We scrupulously but fairly followed the laid down criteria for selection. And at the end of the day, a total of 645 candidates were successfully recommended for the scholarship. Let me inform this gathering that these ladies and gentlemen who were successfully recommended for this scholarship award are the most talented youths in our society, because all of them graduated with first class degrees. Let me also inform this gathering that the selection was done very scrupulously, very fairly, without fear or favor. Any candidate who did not meet the criteria was not recommended. And this is in agreement with the ideology of Kwankwasiyya. The slogan or catchword of Kwankwasiyya is Amana. Our Lord Allah subhanahu wa ta'ala has ordained us that Ya ayyuhal ladhina amanu, that all you who believe, when you make promises, you should fulfill them. Okay. Allah subhanahu wa ta'ala has told us that إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانة إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. That all mankind, in all your engagements, you should hold amana, you should hold trust, and trust the administration of His Excellency Abba Kabir Yusuf is what it is upholding, and trust is the catchword of the Kwankwasiyya. And Allah has ordained us that whenever we would judge between human beings, we should do it with fairness. So I would like to inform the people of Kano State that this selection was done very fairly, and applicants who had not made it were not recommended for good reason. Let me also seize this opportunity to call on parents and the teeming population of Kano State to thank His Excellency Alhaji Abba Kabir Yusuf for spending very huge amount of money to the tune of 3,500 million naira to sponsor some of our most talented and most promising youth to pursue studies abroad. It is in the teaching of Islam that when you are seeking for knowledge, you should go far and beyond. The Holy Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam has said, and I quote, "Seek for knowledge. Even if you would go to the People's Republic of China." So that is what the Kwankwasiyya movement is doing. That is what the administration of Alhaji Abba Kabir Yusuf is doing, sending our youths to far and wide, thousands of miles again, to acquire knowledge. Because you cannot acquire knowledge within the geographical boundaries of your country alone or your state. So Alhamdulillah, I want to finally take the opportunity to thank all the invited guests, And to pray to Allah subhanahu wa ta'ala to assist Alhaji Abba Kabir Yusuf and bless him with wealth, good health, wisdom, in order to continue providing the dividends of democracy, in order to promote education across all the nooks and crannies of Kano State. We hope this administration will serve its first term and will succeed in clinching a second ticket to run for 8 years.
Kana da 14 ɗin Kana da 15, kana kyamarar me? Karan karatu kyamara.
Thank you.
Ya zan yi da kyamara ne?
Alhamdulillah. That has been the remark of the Chairman, Foreign Scholarship Committee and SA Tertiary Institutions to His Excellency Professor Auwal Arzai. Please, another round of applause to Professor. The next on our agenda is the issuance of the samples of the award for the scholarship to the beneficiaries. So it is my pleasure and privilege to invite His Excellency, the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, to make the first presentation of the award letter. Your Excellency, sir. The student to receive the first letter is Hamza Shafi'u. Hamza Shafi'u, SR University, India. He has MSc Agriculture. Thank you very much, Your Excellency. Thank you very much. It is also His Excellency, Distinguished Senator Engineer Rabiu Musa Kwankwaso is the one to make the second presentation. Okay, all of the sample students should come forward.
Nuhu Zahraddeen, Swarnim University, who is going to Swarnim University in India. She is going to read MSc Pharmaceutics. Nuhu Zahraddeen. His Excellency Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso is going to present the award letter to him.
Kada ƙoƙari Abba kayo gadon madugu. Birni ƙauye muna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
Please give a round of applause for His Excellency. Thank you, sir. The next person is Mugira Muhammad, who is going to Kalinga University. Also, His Excellency, His Royal Highness Mai Martaba Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero to present the award letter. Mugira is a man, Mugira. Please, a round of applause for the next in is Mai Martaba Sarkin Bichi Alhaji is going to Khadija.
Tukunna.
Khadija.
Allah kuwa.
Mai Martaba Sarkin Bichi Alhaji Nasiru Ado Bayero zai miƙa wa Khadija Aminu wadda za ta tafi ƙasar Uganda domin karanta karatun digiri na biyu. Mai Martaba Sarkin Bichi kenan yake miƙawa ga Khadija Aminu. Next ɗalibi zai karɓa ne daga hannun Mai Martaba Sarkin Rano Alhaji Muhammadu Inuwa. Ɗalibi Zaharaddin Inuwa wanda zai tafi ƙasar India, shi ma ya karanta digiri na biyu. Sri Sai University. Sri Sai University.
Zai karanta MSc Pharmaceutical Chemistry. Pharmaceutical Chemistry. Mai martaba Sarkin Rano kenan yake mika wannan takarda, karbi daga hannun mai martaba. Next, Hassana Mansur da za ta je Mewar University, India, inda za ta karanta digiri biyu akan public health.
Ya aka ban je gurin nan ba?
Hassana.
Ke ma sai ne da
National Chairman na NNPP zai mika mata.
Hello, Osimo. Ya. Daidai wallahi. Alhamdulillah.
Ina gas.
Aisha Lamido, wadda kakakin majalisar dokokin jihar Kano zai mika mata takardarta ta tafiya City University, India, inda za ta karanta MSc Clinical Research.
Hello.
Dr. Aisha za ta yi MSc Clinical Psychology. A daidai nan muka kammala gabatar da takardun tafiya wannan karatu ga wasu daga cikin waɗannan ɗalibai, za kuma mu ci gaba da gabatar da wannan taro kamar yadda ya kamata. Aliyu. Da ana kowa ya koma wurinsa ya zauna, 'yan jarida a koma wurin a zauna.
Thank you very much for the presentation of the sample certificates, award letters to the awardees who are going to enjoy the foreign scholarship courtesy of Kano State Government. Next is the goodwill messages to be presented by the following personalities. Number one is Professor Dr. Mahatab Azam, Mewar University, on behalf of all the universities. Professor Mahatab Azam from Mewar University. He's going to deliver a good message on behalf of all the universities that these beneficiaries are going for their studies.
Assalamu alaikum. Bismillahirrahmanirrahim. On the behalf of Indian University, I would like to share my thoughts about the Indian University. There are 1182 Indian University, including State University, Central University, Deemed to University, and private university. And above all, Mewar University is the best private university in India. It is autonomous body set up by the government of Rajasthan and passed by the Rajasthan Legislative Assembly in 2009. The university is also accredited by NAAC, that is National Assessment and Accreditation Committee, AICTE, that is All India Council of Technical Education, BCI, Bar Council of India, and NCTE, National Council of Technical Education. This university is situated in Rajasthan state, in Chittorgarh district. The objective of this university is to develop a center of excellence for technical, professional, and vocational education and research at par with national and international standards.
Ai ka shiga mun cikin kyamara ne. Allah baka haƙuri.
Mewar University has implemented a unique two-way teaching learning practice.
Ya gani ne kai ko daga sama za ka iya ɗaukar mutum ba ya ka zo kusa ba. Tunda kai da kake da zuma. Kai da kake da zuma daga can ma za ka iya ɗauko mutum.
Ni ne ubanku a gidan.
Ai shi ne nace in kana da zuma, kai da kake da zuma daga can sama ma za ka iya ɗauko mutum.
Maganar da kake nan.
Mewar University offers the opportunity to explore those
A'a, nan nake
Ai kyamara ai ba wai
that are causing you concern and
Shikenan, shikenan, shikenan.
We are also counseling the students. It provides you the time and space to talk about those issues in confidential setting with a professionally qualified person that help you to find the best way to deal with them. And campus facility, there are so many campus facility inside the university campus. We have a sports complex, You have lab facilities, and all the labs are equipped with sophisticated and modern equipment, fully air conditioned and comfortable sitting arrangements. Hostel facilities, there are girls and boys hostels separately with mess facilities.
Ba daga can gurin ma za ka iya zuwa ka yi zoomin ka ɗauko mutum ba.
Transport, we are also providing the transport facility for those students who are living outside the campus of the university.
Zuma ɗinka za ta iya
Banking, there is a banking inside the university campus. We have a museum, yoga center, shopping complex, hospital, and library. The library is spread over 1.2 square kilometer, having 200 sitting capacity, and more than 90,000 books are available in the library, central library.
A bai ba. Ai gwamna in yayi magana yayi labari ya.
We have 20 computers through which you can the software named Koha.
Kuma gwamna yayi magana kowa ta. A ya zo ya je. Eh, wai yarinyar nan tana neman.
There are 11 faculties.
Ya za yi? Yarinyar nan wai tana.
There are and out of which 37 UG program, 47 PG program, and 31 PhD programs. We are offering now India and Nigeria relationship.
Ni na zo na da magana ɗanka, ni magana da nake maka.
The relationship between India and Nigeria have been warm and friendly.
In ka bi min yarinyar nan ka bi min yarinyar.
Both countries have been in the forefront of the international struggle against colonialism and apartheid and have closely collaborated in various international fora.
A kan mene? To ka bar min?
Indian films are popular in Kano, Kaduna and other northern states, and local channels regularly telecast Indian films. The Indian community in Nigeria is estimated to be about more than 35,000. A generation of Nigerians today in their 40s to 60s have been taught by Indian teachers, treated by Indian doctors, and have grown watching Indian movies. Indian in Nigeria enjoy goodwill and respected in India. Consular relationship. The people-to-people ties between Nigeria and India are vibrant and growing. About 40,000 Nigeria obtain Indian visa every year. The main reason for visiting India are medical treatment and business. Number of Nigerian students going to Indian tertiary institutions is also on rise. Many Indian football clubs have Nigerian professional players. Last but not least, I am grateful to Kano government to entrust Mewar University, India to be a partner in progress to nurture the best select students through a rigorous process and knowing going to India for having one of the best academic experience. With this, I like to thank to the management for giving me an opportunity to express my thought about the Indian University. Okay, all the best students. Thank you very much.
Thank you very much, Professor Mahathir Azam Mewar, who has spoken on behalf of all the universities that this student will be taken to. Next is the Professor Atiku Kura, Vice Chancellor, Northwest University, Kano, who will be speaking on behalf of universities in Kano. Professor Mukhtar.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. Your Excellency, the Executive Governor, Kano, Alhaji Abba Kabir Yusuf, Your Excellency, Distinguished Senator Rabiu Musa Kwankwaso, Your Royal Highnesses, Kano, Bichi, Rano, and Gaya, other distinguished personalities here present, Your Excellency, I want to crave your indulgence to allow me adopt the already well-established protocol. Ladies and gentlemen, all protocol duly and respectfully respected. Your Excellency, this program that we are here to witness today, which is the flag off of the sponsorship of students for international scholarship, is a very laudable project. In 2005, Your Excellency, I am one of the beneficiaries of similar scholarship under Bayero University Kano.
Jointly with the Kano State government at that time. The MacArthur Foundation of the United States of America gave a grant to Bayero University for sponsorship or scholarship of students or staff of the university to go and further their education. However, the grant was not much, and it only covers for the tuition fee of certain number of staff of the university. The Kano State government adequately and successfully sponsored or pay for the upkeep of certain number of students, one of which is my humble self, who is presently here acting as the Vice Chancellor of this great university. Your Excellency, this scheme is much, much better than the one we enjoyed at that time, because part of what is expected, of what's needed for this scholarship was paid by MacArthur Foundation and another half by Kano State government at that time. However, this scheme is more comprehensive because everything that is needed for the student to go and concentrate on their studies has been paid for by the Kano State government. During my time, I have to take a bank loan, I have to sell off my car to make up for the deficit that will allow me to go and further my education. Alhamdulillah, I'm proudly standing before you, having fulfilled my studies during that time and returned immediately back to Nigeria to continue with my teaching assignment at Bayero University, Kano. Alhamdulillah, I want to urge on behalf of all the head of tertiary institutions here, the beneficiaries of this scheme, to go and concentrate on your studies, make Kano State proud, and return and contribute your quota to the development of Kano State. Your Excellency, today I received a team from the Council of Legal Education who came on a resource verification visit to the Yusuf Maitama Sule University to allow us mount a program under the Faculty of Law. The university has been progressing from strength to strength, and Alhamdulillah, recently the National University Commission has given us approval to mount 45 postgraduate programs in addition to the 43 undergraduate programs which are being run in the university. I want to commend the Kano State government for sustaining this project. We are beneficiaries, and there are a lot of lecturers at the university who benefited from similar scheme during the regime of His Excellency Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. I want to urge the parents to ensure that you support your children onward in whatever way to make this scheme a success. Finally, Your Excellency, because of lack of time, I want to, on behalf of all the head of tertiary institutions, to congratulate you and to assure you of our loyalty and our support to ensure that education is uplifted to the highest level in the country. Thank you very much.
Thank you very much, Professor Mukhtar Atiku Kurawa, Vice Chancellor, Northwest University, Kano, who spoke on behalf of the universities in Kano State. Jama'a da manyan baki da iyaye da suke wurin wannan taro, na tabbatar ba za mu gushe ba, za mu ci gaba da yin addu'a ta fili da ta ɓoye ga mai girma Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso domin assasa wannan abin alkhairi da ya na zuwa 'ya'yanmu da ƙannenmu zuwa universities na ƙasashen waje domin samun ɗaukakar karatu. Da Allah a tafa wa Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso.
Caji ne babu?
A wannan gaba
Kaga ba so nake. An ɗauko mai girma gwamna ne.
Da izinin mai girma gwamna, zan gayyaci biyu daga cikin iyayen wayannan ɗalibai da suka rabauta da zuwa karatu ƙasashen waje domin su fito su zo su gabatar da godiya dangane da wannan tagomashi na alkhairi da aka yi wa 'ya'yansu. Da izinin mai girma gwamna, zan gayyaci Alhaji Numan Bashir, mahaifi ga Sadiq Bashir Masu, wanda ya samu zuwa karatu a jami'ar Mewar University ta India. Da Allah duk wanda ya taso minti 2 saboda yanayi na lokaci. To, Alhaji Adamu Usman, mahaifi ga Dr. Rumana Adamu Usman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Sunana Adamu Usman, kuma mahaifin Dr. Rumana Adamu Usman. Abin takaici, mun ga jiya, mun ga shekaran jiya, mun ga yau. Ya ɗalibai, ku yi addu'a Allah ya gama kowa da mai ƙaunarsa.
Ina shi Dr. Rumana? Ya zo da Allah ya tsaya kusa da mahaifinsa domin a gan shi.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, kuma duk abin da ka nema in ka ga baka same shi ba, to kai da Allah ne bai baka ba. Muna daga cikin talakawa abin tausayi a Kano State. Allah cikin hikimarsa jagora wancan karni, dalilin ilimi duk wani gata masu banke-banke tara kuɗi domin 'ya'ya, kun yi kuskure. Ka tura ɗanka ya yi karatu, ya san Allah, ya san yadda zai bauta a Allah. Dalilin ilimi ne ya kawo 'ya'yanmu nan. Talakawa ne mu, ba mu da kowa sai Allah a Kano State. Godiya ta musamman, wancan karnin da ɗana aka tafi har Misira, gashi a kusa da ni. Ya kuma a wannan karnin ma team na biyu shi yake jagora, banda Allah ba mai yin haka. Saboda haka muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ku kuma ɗalibai, ku ji tsoron Allah, ku duba abin arzikin da aka yi mana da 'ya'yan masu shi da wanda ba su da shi. Ku tsaya, kar a je a yawon banza a Indiya, a hana ido bacci, a dawo da abin da ake nema na alheri, shine gata. Da yawa ana yin kuskure a tura ɗalibai, maimakon ku mai da hankali, shikenan sai ku je ku dinga abin da bai kamata ba. Wannan rana ta Allah, babu abin da za mu ce daga mai girma gwamna zuwa jagora, muna miƙa godiya ta musamman wancan lokaci da sauran iyayen yara. A ci gaba da addu'a, Allah ya ba ƙasar nan zaman lafiya da Kano State zaman lafiya da dukkan ci gaba. Banda Allah ba mai yin haka. Saboda haka muna godiya ƙwarai da gaske. Wannan yara Allah ya kai su lafiya, ya dawo da su lafiya. Ko muna da rai ko ba mu da rai, mun san bayan mu ba za ta zo da rabu wallahi. Alhamdulillahi, Allah ya saka shugabannin ƙasa, duk wanda ya zo wurin nan Allah ya sauke shi lafiya, Allah ya sanya albarka. Muna godiya ƙwarai da gaske, alhamdulillah.
Muna murna ka hana tallaka tagumi Abba.
To muna godiya Alhaji Adamu Usman, wanda mahaifi ne ga Dr. Rumana Adamu Usman. Next is Hajiya Na'ima Bashir, with the mother of Sadiq Bashir Masu, who will be going to Mewar University in India. Hajiya Na'ima, please come over. Ina Sadiq ɗin? Sadiq.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm Naima Bashir, the mother of Sadiq Bashir Masu. So, on behalf of the entire parents of the sponsees, I wanted to thank the great grand Madugu of Kano State, that's the engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, and his first grandson, his first son, the governor of Kano State, Alhaji Abba Kabir Yusuf. All I want to say is words can never be enough to thank the founder of this scholarship. What I will say is Allah kaɗai ne zai biya su, because farin cikin da aka sa mana ba za mu iya siyewa ba. Wallahi ba mai iya biyan su sai Allah. Abin da za mu ce kawai, we want and we are supplicating to Almighty Allah that He restore our Kano State. We want our Kano State to continue in this peace. May Allah subhanahu wa ta'ala bless our grand Madugu and our governor of Kano State and the people of entire Kano State. Thank you, Madugu. Thank you, Babana Abba. I don't have the mouth to say thank you. I don't have the mouth to say thank you, Baba Kwankwaso. Thank you, thank you, thank you. Allah ya saka muku da gidan aljanna.
Sannan ka da ƙoƙari, Abba. Kowa na addu'a, addu'ar ita ce sanadin hawa mulki. Sannan ka da ƙoƙari, Abba. Ga awon labari za na kai sako ya ishe ka har ɗaki. Sannan ka da ƙoƙari, Abba. Aikin ka gure gure Allah.
Thank you very much, Hajiya Naima Bashir. Next on our agenda is Ibrahim Muhammad, who is going to Sharda University in India. Sharda University in India. Ibrahim Muhammad, one of the beneficiaries.
Our father, the Executive Governor of Kano State, Engineer Abba Kabir Yusuf, all protocols duly observed, I welcome you with the Islamic greetings. Assalamu alaikum wa rahmatullah. I will not pass without including a speech of greatness to the chief party chair, our leader, an icon of hope, the former Minister of Defense, two times Executive Governor of Kano State, the Senator of Kano State Central former, the NNPP presidential election candidate, Engineer Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, the 1001 foreign scholars sitting here with their parents, the good people of Kano State rejoice with you as you click another fruitful years. Happy birthday, sir. Lastly, Your Excellency, the Executive Governor of Kano State, I want to assure you that the 1001 foreign scholars will be good ambassadors of Kano State. The good people of Kano State and their parents are welcoming your administration. Thank you, Your Excellency, sir.
Thank you, Ibrahim Muhammad. Next is Aisha Umar Ahmad, who is going to Swarnim University, also in India.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئاتنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله.
Face the camera.
First, I would like to say good evening to you all. My name is Aisha Umar Ahmed. I'm one of the fortunate beneficiaries of this scholarship. I'm going to Swarnim University to study MSc Clinical Research. I would like to express my gratitude. I would like to express my deepest gratitude on behalf of all the scholars who are opportune to have this scholarship. We appreciate your effort, sir. We thank you all. Thank you.
Thank you very much, Aisha. There is the speech by our royal father. But before I invite him, with the kind permission of His Excellency, the good relationship existing between Kano and Jigawa State make, if we can remember, the last day a walima was organized for auren 'yan gata da aka yi a nan wurin, gwamnan Jigawa was here to celebrate with us. Today he was not opportune to be with us, but he sent the delegates to witness this very important occasion. So I would like to mention the delegate from Jigawa State. They are Senator Abdulaziz Usman, we have Honorable Adamu Hassan Abubalu, former House of Representative member and Secretary NNPP Jigawa State. We have Honorable Musa A. Kazaure, former Chief of Staff to the Executive Governor of Jigawa State. We have Honorable Lawal A. Kazaure, former Advisor Media to Jigawa State Government, and now the administration, now NNPP State Auditor. And we have Dr. Muhammad Jahun and also Alhaji Mekano Al Hassan, all from Jigawa State. We thank you very much for the relationship.
For your visit to Kano to witness this important activity. Your Excellency, sir, the next on our list who is going to make a remark is the Emir of Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero, who is going to speak on behalf of the Royal Fathers here present. It is my pleasure to invite the Royal Highness Alhaji Aminu Ado Bayero to make his remark.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على النبي الكريم. Mai girma gwamnan jihar Kano, mai girma jagora madugun Kwankwasiyya, masu girma sarakunan Bichi da Rano da wakilan sarakuna, shugaban majalisar dokoki ta jihar Kano, 'yan majalisar zartarwa, manyan malamanmu, musamman Sheikh Ibrahim Sheikh Dahiru Bauchi da sauran malamanmu, manyan mutane da muke tare da su waɗanda lokaci ba zai bar ni na kira wasu ɗaya bayan ɗaya ba, amma ababen girmamawa a gare ni, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana mai albarka, inda muka taru don gabatar wa 'ya'yanmu takardun ɗaukar nauyinsu don gudanar da karatuttukansu a fannoni daban-daban na digiri na biyu a ƙasashen ƙetare, wanda gwamnatin jihar Kano ta ɗauki nauyi. Muna cike da farin ciki da wannan muhimmin aiki da gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta sake dawowa da shi don tallafa wa 'ya'yanmu a faɗin jihar Kano don samun damar ci gaba da karatuttuka su don ƙara ƙwarewa da gogewa a fannonin karatunsu. Muna gode wa mai girma gwamna da gwamnatinsa akan wannan aiki na alhairi wanda zai taimaka wajen ƙara kyautata rayuwar al'ummarmu. Dukanmu mun san muhimmancin ilimi a rayuwar al'umma. Ilimi shine ginshiƙin rayuwa. Ilimi shine hasken rayuwarmu. Dukkan al'ummar da ta rasa ilimi to tana cikin duhu. Muna kira ga 'ya'yanmu masu tafiya ƙasashen waje don ƙaro ilimi wanda gwamnati ta ɗauki nauyinsu da su sani cewar wannan damar da suka samu ba kowane ya same ta ba. Don haka ya zama wajibi a gare ku, ku tsaya tsayin daka, ku dage a karatunku don samun kyakkyawan sakamako, don jihar Kano ta yi alfahari da su a nan gaba. Kuma yana da muhimmanci bayan kammala karatunku ku dawo don ku ba da gudunmawarku ga wannan jihar ta Kano. Haka kuma muna ƙara jan hankalinku da ku zama jakadu na gari na jihar Kano da ƙasarmu Najeriya a waɗannan ƙasashe wajen gudanar da kyawawan ɗabi'u. Kada ku yi wasa da nauyin da yake kanku na ibada ga Allah Subhanahu wa ta'ala a kowane hali. Ku kasance masu addu'a Ga jiharmu da gwamnanmu da ƙasarmu baki ɗaya. Muna taya ku addu'a, Allah ya kai ku lafiya, Allah ya ba ku nasara a karatu, Allah ya sa ku kammala karatu lafiya cikin nasara.
Ya Allah.
Kafin na ƙare jawabina, zan yi tsokaci da tunatarwa cewa a shekaru na baya, lokacin da Madugu yake gwamna a jihar Kano,
Allah ya saka da alkhairi.
ba zan iya kirga ko sau ɗaya ko sau biyu ko sau uku da na wakilci marigayi Sarkin Kano a irin wannan taron ba. Amma abu ɗaya da zan tuno shine akwai lokacin da mai girma gwamna a wannan lokacin ya ƙirƙiro tura ɗalibai don su koyo tuƙin jirgin sama. A wannan lokaci Madugu ya ce da ni, sanin ina da yin aiki a da na tuƙin jirgin sama, ko zai saka ni a cikin ɗaliban. Wataƙila ya manta, amma na ce da shi ina godiya, tunda dai lokacin mu ya wuce, an tura 'ya'yanmu sun wakilce mu, da fatan Allah ya bashi sa'a. Don haka ko da gwamna na yanzu yana tunanin saka ni a cikin waɗanda za su tafi, ina sanar da shi na yafe. Ga 'ya'yanmu da jikokinmu, Allah ya musu albarka. Dukan waɗanda suka ba da gudunmawa domin ci wannan nasara da buri, Allah ya saka musu da abin da ya alkawari zai saka masu wannan aiki. Allah ya kare mutuncinmu da addininmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya sa abin da muka shuka rabonmu ne. Malumanmu da iyayenmu da shugabanninmu da suka koma ga Ubangiji, Allah ya jaddada musu rahama. Allah ya ci gaba da ba mu albarkacinsu. Idan wa'adinmu ya yi, Allah ya sa mu cika da imani.
Ka san wannan yaron?
Wassalamu alaikum.
Ka san shi? Wannan ne ke za ya kwanta ɗin nan, ka san shi? Eh? Wannan mai shaddan nan. Kai tsaye za ya kwanta mana gaban kyamara. In ba zai tsaya da kanan wannan ga, in ba zai tsaya da kanan gun tsaya ba.
Alhamdulillah, that has been the remark of the guest of honor.
Kai, ka samu guri ka zauna, kai. Samu guri ka zauna da Allah.
Yau ba ka shigo gidanmu ba, wallahi zan sa a zane ka. Nan gidanmu ne.
The next on our agenda is the remark of the chairman of this important occasion.
Da Allah to mu da Allah mai wutar.
Kuna son ambaci waye chairman ɗin? Kun bani gari na ambata? To ba wani bane sai mai gayya mai aiki, His Excellency, Distinguished Senator Engineer Rabiu Musa Kwankwaso.
Wuta ta mutu.
Allah ya ƙara lafiya! Allah ya kyauta gaban gaba bayan gaba dubu! Masa ka gani? Ya jawo mana wallahi. Wannan yaron shi ya ja mutane. Shi ya ja mutane ai. Kaga na gaya maka. Allah malam ku gafara kuma mu guri mu.
Mana. Kana ture mun abu ka ɗauka ka sama, ka ɗaga wayar ka sama ka ɗauka. Dan Allah yi musu magana, kaga sun kare mana mun daga duk sun kare mana abu. Dan girman Allah ki musu magana. Ba ma ɗan abu na ba ne kawai wancan wannan gayar. Ha kawai zai shigo mutane abu. Ba da Allah. Kai kuma da Allah yi masa magana ya ba mu guri. Mai gida, dan girman Allah ka ba mu guri. A gurin da ka zo ka same mu, sun zo sun sirbe mana kyamara. Haba da Allah.
Ce duka shugabanni da iyaye da ɗalibanmu, ɗalibai maza da mata guda 550 waɗanda an gama komai.
Ina zuwa a Bari mu za haka. Ba zan shiga Gurguza ne.
Gobe da safe safe 150 za su
Kai, yi wa gayan nan magana sai fulla ya riƙe shi kai na shiga mutane layi.
shiga sararin samaniya a tafi
Yi masa magana da Allah. Yi mana magana ɗan dawo baya kaɗan. Kaga da Allah ka dawo baya kaɗan.
Da duka jama'a, assalamu alaikum. Na farko na so gode wa Allah da Allah ya ba mu gwamnati mai daraja, gwamnati ta talakawa ta al'ummar jihar Kano. Ba a yi mako ɗaya ba nan muka zo muka yi biki na zawarawa, auren gata na mutum 3,600. Yau ga mu a cikin wannan aji na ɗalibai 1,001. Mu lokacinmu ƙirga muka yi ta 501, 502, 503, 504, 505, mun gama 506,
Eh, na rufe wannan. Na rufe shi.
Allah ƙara maka lafiya.
3,000 muka bar gwamnati. Yau wannan gwamnatin ta kawo ci gaba. Ajinta na fari shine mutum dubu da ɗari ɗaya.
Wai wannan gayan.
Wannan aji sunan ku kenan. Duk sanda muka gamu da matasa da suka yi karatu lokacinmu, babban abin da nake tambayar su shine wannan aji ne? Wani ya ce 501,000. Wannan su ne irin kwamishina na higher education kenan. Wannan abin alfahari ne, kuma muna godiya ga Allah da ya ba mu wannan gwamnati, gwamnatin da take mai daraja, gwamnati mai son al'umma, gwamnatin da take sakin kuɗaɗe suke tafiya gurin talakawa da al'umma a jihar Kano. Ina taya ku murna a wannan hali da Najeriya take ciki, da aka samu gwamnati da za ta biya muku kuɗin makaranta a dala
Da gurin Allah ka hango ya ce tana haka. Nasir Tofa.
Magana zan
ba tare da dala an san ta kai sama da naira 1,000 yanzu a Najeriya ba. Wannan abu alfahari ne, kuma muna kira a gare ku kamar waɗanda suke na gaban ku, ku je ku tsaya ku yi abin da ya dace. An ɗauko ku bisa ga cancanta ba tare da damuwa da cewar wannan ɗan wane ne ko ɗan wance ba. Wannan shine tsarin Kwankwasiyya, kuma wannan tsari shine ya sa yaran da muka tura a ƙasashen waje kawai sama da 3,000, ba wanda ya dawo da sata, ba wanda ya dawo da shan ƙwaya, babu wanda ya dawo da abubuwa waɗanda suke na banza. Waɗansu har yanzu suna ƙasashen duniya suna taimakawa iyalinsu, suna taimakawa jihar Kano da ƙasarmu gabaki ɗaya. Wasu sun dawo su ne kwamishinoni, wasu sun dawo su ne advisors, wasu sun dawo su ne professors, wasu sun dawo sun sa kaki suna aiki a ƙasar nan. Wannan dama shine burin Kwankwasiyya, a mai da ɗan talaka ya zama wani abu, ya zama mai daraja kuma ya taimaki al'umma a wannan ƙasa tamu. Saboda haka muna taya ku murna, ko muna sane da cewar har ma tsarin nan da aka yi na maganin barin gyaɗa a hanya, gobe Allah ya kai mu, kowa zai da.
Wallahi ban san yana gurin Ban san yana gurin wa ba, yana gurin sa.
Ba na son danna ka ne ba, kaga kai ba kake tura ni ba. Ko ba gaba kai kace na danna ka. Kai kake ta dannowa.
Shugaban ƙasar gobe in Allah ya yi.
Ina so in jawo hankalinku da cewar gobe in Allah ya yarda ƙarfe 10 na safe jirgi zai tashi da waɗannan matasa aji na fari guda 150.
Allah ya saka da alheri.
Daga nan za a ci gaba da ɗaukan ku sai an ɗauke wannan da aka yi wa biza mutum 550, kuma za a cika sa su zama guda 1,001, wanda shi ne ajin ku gabaki ɗaya. Saboda haka ne in kun koma gida ku shirya, gobe ƙarfe 8 in Allah ya kai mu za mu haɗa airport a auna kayanku, a ba ku dukkanin tsarin da ya kamata. Cikin yarda Allah ku tashi wannan aji za ku tafi India. Mune muku fatan alheri, muna fatan za mu zo mu gan ku a India cikin inganci da jin daɗi da samun nasara.
Allah ya saka da alheri.
Gwamnatin jihar Kano ina sanar da cewar ta biya muku komai, da abincinku da school fees da gurin kwananku da dukkanin abin da ake yi. Amma na ji gwamna ɗazu na raɗa min cewar zai ba da ɗan wani abu watakila don ku sai sabulu ku tafi da shi ba daga nan. Wannan yana da matuƙar mahimmanci, amma babban abin da za ku yi mana shine ku yi mana abin da yayyanku suka yi, suna dawo cikin daraja da mutunci, muna alfahari da su, sun zama wakilanmu, sun zama ambassadors, sun zama mutane na ƙwarai, sun shiga duniya, sun nuna cewar su Kanawan Dabo ne, kullum suna gaba-gaba.
Wannan gaskiya ne.
A cikin wa'anda suka yi akwai yanzu mutum uku wa'anda aka sa su a cikin manya-manyan masanan lissafi a duniya gabaki ɗaya.
Allah ya saka da alheri oga.
Wannan muke nema lallai kowa daga cikinku ya tsaya ya tabbatar, musamman iyayenku. Wannan tafiya da na yi yau 'yan makonni kenan daga nan Abuja na tafi ƙasar waje. Mun haɗu da iyaye na wani daga cikinku wanda likita ne, wannan likitan muka tura shi Texas and A&M. Yanzu yana can yana aiki, amma duk da haka cewar iyayensa suna nan cikin jin daɗi da nutsuwa. Mahaifiyarsa ta zo ta gaishe ni, ta yi mini fatan alheri, ta ce ajin jirgin nan ma da ta shigo take ga kujera ta ga tata, ɗan nan na Amerika shi ne yake kawo tsari, aka kula da gida, aka kula da yara, aka kula da komai. Wannan muke so, ku tsaya lallai ku kula da iyayenku, ku kula da 'yan unguwarku, ku kula da 'yan local government ɗinku da 'yan jiha da ma 'yan Najeriya gabaki ɗaya.
Allah ya karya maƙiyanka. Allah ya ƙara mutunci.
Ku zama aikin da muka sa kunnan muka ɗora ku ya zama alheri a gunku da gurinku gabaki ɗaya.
Wannan shugaban ƙasa goben Allah ya yarda.
Wannan ilimi mun tura ku ba dan kawai ku je ku yi koyi lissafi ko turanci ko wani sashi ko likita ko wani abu ba.
Allah ya saka da alkhairi.
Mun tura ku ne don ku goge da duniya. Da yawa daga cikin ku sun samu scholarship, sun sake tafiya sun yi PhD, sun zama professor, sun zama duk abin da ake so a duniya.
Gaskiya ne.
Wannan shine burin Kwankwasiyya, shine a ɗauko ɗan da ɗan talaka wanda yake ba don wannan tsari ba shi da shiga jirgin sama watakila har abada. Yau gashi yaranmu, matasanmu, waɗansu daga ciki kamar na wakilin iyaye ya faɗa cewar su talakawa ne, kuma dama wannan gwamnati ta taimaka wa na ƙasa ne, amma kuma ba ma rigima da wani, illa iyaka muna so mu ga al'ummar mu duka sun samu daraja, sun fita daga irin talauci da yunwa da fatara da jahilci da muke fama da shi yanzu a jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda haka yau zan kwana da farin ciki cewar da raina da lafiyata na ga gwamnatin da muka yi, na ga gwamnatin da ta biyo baya, babu lokacin da aka tara wani ɗan talaka aka ce an sallame shi ya tafi ƙasashen duniya ya je nemo ilimi.
Gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Saboda haka gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, a madadinmu gabaki ɗaya muna gode maka, kuma ka sa muna alfahari da wannan tafiya tamu, muna jin daɗi domin ka sa
Talakan jihar Kano farin ciki.
Allah ya saka da gidan aljanna.
Shi nake Tuna mai waka shine Abba ka hana talaka ya yi tagumi a jihar Kano. Na gode jama'a, assalamu alaikum.
Allah ya tsare mana kai. Saboda jin daɗin wannan al'amari da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya assasa, wakilan ɗaliban nan gashi nan sun miƙa masa kyauta ta yabawa da jin daɗi. Allah ya saka da alkhairi.